Assalamu alaikum masu dakon barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun wannan littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta kuma muke karanto muku daga wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. To kamar yadda muka ce, yau za mu tashi a kashi na 56 ne na wannan littafi da muke karanto muku. Ta nufi hanyar fita daga masallacin yayin da duk ƙawayen nata su uku suka nufo mata baya. Suka fito daga masallacin. A harabar masallacin Amina ta riƙe ta ce, "Bari in ɗauko mota sai mu je tare." Ta dubi ɗaya ɗaya ta ce, "Halima, bari mu wuce daga can sai na yi gidan ma haɗu next week kawai." Suka shiga motar Amina suka kama hanya suna sauran suna yi musu Allah ya sauwaƙe. Tafiya suke amma gani take kamar Amina ba ta sauri, ji take kamar ta yi tsuntsuwa. A firgice ta dubi Aminan ta ce, "Ammi, Allah ya sa ba duk jikin shi ya ƙone ba. Kin ji kuwa ihun da yake yi?" Amina ta dafa cinyarta ta ce, "Insha Allahu kaɗan ne." Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso ƙofar gidan. Tun kafin motar ta gama tsayawa suka fara jiyo kukan Baffa. Muryar shi har ta sauya, alamar ya daɗe yana kukan. Sai da suka shiga sannan suka gane ashe har Hanan ɗin ma kukan take. Kafin su ƙarasa cikin gidan, Anty Hadiza ta fito daga ɗakin da gudu ɗauke da Baffa. Suna haɗuwa a tsakar gidan ta miƙa mata shi tana faɗin, "Wallahi a ruwan damun kunu ya tsoma hannun shi. Ban kula ba." Ta karɓe shi jikinta na rawa yayin da Hanan ma ta ƙaraso jikinta ta tsaya. Ta dubi hannun nashi ta gani daga wuyan hannun zuwa yatsun gaba ɗaya ya tashi sai ka ce wanda aka wanke hannu da ruwan zafi. Gashi ya yi fari fari alamar an saka masa gasara a kai. Duk da wannan bai hana ya tashi ba. Nan da nan ta rungume shi yana ajiyar zuciya, hawaye suna bin fuskar shi. Amina ce ta yi ƙarfin hali ta ce, "Ke kuwa garin yaya ya ƙone haka?" A gigice ta buɗe baki jikinta har rawa yake tana nuna mata inda murhunta yake a tsakar gidan kusa da inda suka tsaye. "Wallahi daga inda na dama kunu na zuba ruwan na mayar da ragowar kan wutar na shiga kicin ɗauko flask, wallahi kafin na fito yaron nan ya tsoma hannun shi cikin ruwan sai ihun shi na jiyo, kuma sun saba ganin murhun ba sa zuwa inda yake, wallahi tsautsayi. Allah ya kyauta," in ji Amina. Ta sa hannu ta ɗauki Hanan tana faɗin, "Mu je na kai ku asibiti, idan kika kira babansu ya zo sai na wuce gida kawai." Ba tare da ta ce komai ba suka juya suka fice suka bar Anty Hadiza a nan, ita ma ranta a jagule bata san da wanne ido za ta dubi yarinyar nan ba ta ƙona mata yaro. Suna zaune a mota Amina ta ce, "Ki kirawo babansu ki gaya masa wani asibiti za mu je." Ta dafe goshi tana matsa hawaye ga Baffa a hannunta har ya gaji da kuka ta ce, "Rigima sabuwa, ban ma san ta ina zan fara yi masa bayani ba don dama ya tsani kai su gidan nan da nake yi da karatun nawa ma baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta yi wa Amina kwatancen asibitin da suke zuwa sannan ta kirawo Abba. Wayar tana fara ringin. Hanan da take zaune a gefen cinyarta kusa da Baffa ta tsanyara kuka. Shi ma Baffan ya ci gaba. Yana ɗaukar wayar ya ce, "Me kike yi musu haka suke wannan kukan?" Ta share ƙwalla a idonta kafin ta bashi amsa. Baffa ƙarami ne ya ƙone." "Subhanallahi, ya ƙone? Garin yaya? Kina me kika bar shi ya ƙone? Duk jikin shi ko a ina?" "A'a, a hannu ne amma ta tashi sosai, muna hanyar zuwa asibiti." "To zan turo Madu." Kafin ta ce wani abu ya ajiye wayar. Suna isa asibitin suka shiga. Nan da nan likita ya duba su ya dube ta ya ce, "Garin yaya ya samu wannan ƙunar?" "Ruwan zafi ne a wuta yana tafasa ya sa hannu a ciki." "Subhanallahi. Ba mu da kayan aikin da za mu duba shi yanzu, amma ku kai shi asibitin Murtala ko Nasarawa emergency don sai an ɓare wannan hannun." Ta sake shafe ƙwalla ta ce da Amina, "Ki tafi ƙawata, idan ya zo sai mu wuce Murtala. In na tafi wa zai riƙe miki wannan?" Ta ɓata amsa tana nuna Hanan da take bacci a kafaɗarta. Don haka sai suka koma gefe ta ɗauki waya ta sake kiran Abban ta gaya masa abin da ake ciki. Ya ce.
Ƙunar da yawa kenan? Da ya ji bata ce komai ba ya ci gaba. Idan Madu ya zo ki gaya masa ku wuce, zan same ku a can. Kafin ta gama amsa waya Madu ya shigo wajen da suke zaune. Kafin ya ƙaraso inda suke sun miƙe sun nufo shi. An ce mu tafi Murtala. Duk wanda yake jin haushinta sai da ta bashi tausayi. Ya kalli hannun Baffa ya ce, kai haka hannun ya yi? Kafin ta bashi amsa Amina ta duba agogo ta ce, ni bari na tafi Sauda. Ta miƙa mata Hanan. Madu ya sa hannu ya karɓe ta ya saka ta a kafaɗarsa ya wuce gaba suka bi shi a baya. Suna fitowa Amina ta wuce ta shiga motarta ta tafi. Suka ƙarasa wajen motar da ya zo da ita. Ta buɗe bayan motar ta shiga ta zauna, ya zagaya ta ɗaya gefen don ya kwantar da Hanan. Yana sauke ta daga kafaɗar shi ta tsanyar ihu, don haka ya mai da ita yana shafa mata baya. Ta dube shi ta ce, yunwa suke ji ma. To bari na samo abinci. Cikin asibitin ya koma da yake suna da wajen sayar da abinci, ya siyo ruwan roba da fresh yo guda biyu da biskit ya dawo ya miƙa mata, sannan ya zaunar da Hanan a gaban motar ya buɗe fresh yo ya sa mata straw sannan ya miƙa mata. Shi ma Baffan tashinsa ta yi ta saka masa madarar a baki. Nan da nan ya kama, sai dai yana zuƙewa ya saka kuka har suka ƙarasa asibitin. Suna shiga aka nuna musu emergency suka wuce. Mintuna kaɗan suka ci sa'a aka duba su. Ruwan zafi ne ko? Ma'aikacin lafiyar ya tambaya. Bayan ta ba shi amsa ya ci gaba. Kada ki damu, insha Allah bata ci jikinsa ba. Da wuri za ta warke insha Allah. Ya rubuta musu allura ya ce a siyo. Ta leƙo ta ba wa Madu ya ɗauki Hanan suka je suka siyo. Kafin wani lokaci sun dawo aka ce ta riƙe shi a yi masa allura. Jikinta har rawa yake, da ƙyar ta samu ta riƙe shi. Wanda ya yi allurar ya duba ta ya ce, Hajiya, ki gyara zamanki sosai, za ki riƙe mana shi mu ɓare wannan ƙunar. Ta kalle shi idanuwanta suka ƙara ciccikowa. Ya yi murmushi ya ce, ina wanda kuka zo tare ko ke kaɗai kika zo? Ta ce yana waje. Ta fito ta kira Madu ya shigo da Hanan. Ma'aikacin lafiya ya dube shi ya ce, mai gida, riƙe mana yaron nan, riƙe mana yaron nan za ka yi a ɓare ƙunar. Ya amsa ya ba ta Hanan ya karɓi Baffa ya ce, ki fita da ita ku ɗan yi nisa, in an gama za mu fito. Ta rungume suka fito. Duk yanda ya so ya dake sai da yaron nan ya saka shi ƙwalla. Tun yana kuka har ya kasa, jikin shi rawa yake yi kamar mai zazzaɓi. Ƙara rungume shi yake yana ta ƙoƙarin fisgewa. Haka dai aka ɓare ta tas aka goge aka shafa magunguna sannan aka yi ta motsa yatsun shi har sai da Madu ya fara tunanin anya ba mugunta suke yi wa yaron ba. Tana fitowa daga emergency ɗin aka kira sallar magariba. Ta ma manta azumi take yi. Nesa ta yi da wajen sosai sannan ta sami inuwa ta tsaya gaba ɗaya kamar wadda aka ɗauke wuta a kanta domin ta kasa tunani. Tana nan tsaye Abba ya iso shi da yaron shi Lalo. Ina Baffan? Ya tambaya a razane. Suna ciki ana wanke masa. Ƙwallon da take maƙalewa a idonta ta gangaro ta goge. Abba ya kalle ta yana tsaki. Kukan me za ki yi wa mutane? Kin je kin ba wa wata mara kula yaran mutane. In ban da sakarci ya za a yi ta ajiye ruwa inda yaro zai iya sa hannu? Aikin banza kawai. Kafin ta ba shi amsa Madu ya fito da Baffa a kafaɗarsa yana ta ajiyar zuciya. Yana ganin Abban ya miƙa mishi hannu ya ɗauke shi. Nan da nan ya kwanta a kafaɗarsa ya janyo hannun yana dubawa. Kafin ya ce wani abu Madu ya miƙa masa takardu ya ce, Abba, wai kwantar da su za a yi. Ya karɓa ya ce, a'a, su bari mu je gida, idan akwai wani abu a dinga zuwa. Nuna min wajen ma'aikatan, nuna min wajen ma'aikatan. Ya wuce gaba Abban yana biye da shi har ciki sai da Abban ya ga ma'aikatan suna cin abinci sannan ya tuna ya dubi Madu ya ce, to masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan insha Allahu za mu tashi a kashi na gaba a karatun wannan littafi da muke yi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan a yanzu ka fara sauraron wannan littafi za a iya danna mana ƙararrawa ko kuma a sa like Idan kuma da akwai wani comment da za a yi a ƙarƙashin akwatin, sai a iya yi mana comment. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.